Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. 'Yan sanda a jihar Zamfara ta Najeriya sun tabbatar da cewa mahara sun sace ɗalibai fiye da 70 a wata makarantar sakandaren gwamnati a garin Maradun. Ƙungiyar Taliban ta faɗa BBC cewa za a iya sanar da sabuwar gwamnati a cikin ƙasa da sa'o'i 48 masu zuwa. Ta ce za a iya baiwa mata mukamai amma ba manya ba. Za mu ga yadda ake iya amfani da wani sinadari da ake samu a cikin dafin kasa wajen yaƙi da cutar corona. Hukumomi a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun firamare da na sakandare a faɗin jihar bayan sace ɗalibai da dama a wata makarantar gwamnati a yau Laraba. Wasu rahotanni na cewa akwai ɗalibai kimanin 40 a makarantar a lokacin da aka kai harin, amma yawancinsu sun tsere. Sai dai rundunar 'yan sanda a jihar da kuma wasu jami'an makarantar sun ce ɗalibai fiye da 70 ne aka sace, galibinsu kuma mata, haɗi da mataimakin shugaban makarantar. An kuma jikata ɗalibi guda. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Ganau sun bayyana cewa 'yan bindigar masu yawan gaske sun dirawa makarantar sakandaren ta Jeka Ka Dawo da ke garin Kayan Maradin ne Laraban nan, suka kuma buɗe wuta, sannan suka kwashe ɗalibai da dama. Haka zalika wannan lamari ya jefa firgita a tsakanin sauran ɗalibai waɗanda suka tsere. Daga bisani kuma aka dawo aka ƙirga, aka gano akwai gwamman ɗalibai da ake kyautata zaton an sace su da kuma mataimakin shugaban makarantar. Wannan mataki dai ko wannan al'amari ya sa hukumomi a jihar ta Zamfara ɗaukar matakin rufe dukkanin makarantun firamare da na sakandare a jihar domin fargabar yanayin tsaro da ake ciki. Sannan kuma hukumomin sun bayyana cewa an takaita zirga-zirga ababen hawa daga maraice zuwa asubahi, duk a matakai ne na daƙile wannan matsala ta 'yan bindiga masu sace mutane domin karɓar kuɗin fansa da kuma kashe-kashe. Wannan al'amari dai yana faruwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a sassa daban-daban na Najeriya, ko da shike a makon jiya an samu nasarar karɓo ɗalibai fiye da 100 da aka sace daga makarantu daban-daban a faɗin ƙasar. To amma 'yan ƙasar da dama na cewa dole a ƙara ɗaukar matakai domin ganin an shawo kan wannan matsala ta ɓarɓarewar tsaro. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To, rahotanni dai na cewa akwai ɗalibai ne fiye da 400 a wannan makaranta, ba kamar yadda na yi kuskuren faɗa a baya ba. Ƙungiyar Taliban ta ce za a iya sanar da sabuwar gwamnati a ƙasar Afghanistan a cikin kwanaki masu zuwa. Wani mai magana da yawun 'yan Taliban ɗin da ke zaune a Qatar ya faɗa BBC cewa gwamnatin za ta kasance ta haɗin gamin Gambiza, kuma za a baiwa mata rawar da za su taka a cikinta, amma banda mukaman minista, sannan sai idan har ba su yi wa gwamnatin da ta shuɗe aiki ba. Amma masu suka sun ce abin da Taliban ɗin ke faɗa ba shi ba ne ake gani a zahiri a ƙasa. Ga rahoton Sani Mu'azu.
Afghanistan na dab da afkawa cikin bala'in ƙangin wahala ƙarƙashin mulkin Taliban yanzu haka. Ɗaya cikin uku na 'yan ƙasar ba su san inda za su samu kalacinsu na gaba ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kusan rabin 'yan ƙasar na buƙatar agajin ci gaba da rayuwa. A daidai lokacin da magoya bayan Taliban ke ci gaba da shagulgulan murnar ficewar dakarun sojin ƙasashen waje daga ƙasar, yanzu ya rage ga Taliban ta nuna yadda za ta mulki ƙasar. Wani kusa a ofishin Taliban da ke Qatar ya shaida wa BBC cewa za a sanar da sabuwar gwamnati cikin kwanaki masu zuwa.
In every department of the government ministries, you can say,
Kusan rabin ma'aikatan da ke yawancin sassan ma'aikatan gwamnati mata ne, don haka za su iya dawowa bakin aikinsu domin ɗorawa daga inda aka tsaya. Amma a wannan sabuwar gwamnatin da za a sanar, akwai yiwuwar mata ba za su samu manyan mukamai ba.
Akwai damuwar tsame mata daga riƙe manyan mukamai zai mayar da hannun agogo baya ga ci gaban da aka samu cikin shekaru 20 a ƙasar. Marziya Bafkail, tsohuwar mai shari'a da ta tsallake yunkurin kisa daga Taliban zuwa London shekaru 10 baya, na da'awar Taliban ba su canza ba.
I have experience with the Taliban because I'm here.
Arangama da Taliban ne ya kawo ni nan inda nake. Na san su sarai, kuma tsarinsu baya martaba mata. Ban san manufarsu ba da irin addinin da suke son ƙaƙaba wa mutane da kuma dalilin da yasa suke son yin hakan.
Burbushin yaƙin shekaru 20 da aka fafata na nan ko'ina cikin filin jirgin saman Kabul.
Wadda Taliban ke kirarin za a sake buɗewa kwanaki kaɗan masu zuwa, abin da ka iya ba da ƙarfin gwiwa ga waɗanda suka rage ba su fice ba. Wasu na ci gaba da fita ta kan iyaka da Pakistan. Waɗannan hotunan wasu ne da ke tsananin son ficewa daga ƙasar a makon jiya. Birtaniya ta shaida cewa tana ci gaba da tattaunawa da wakilan Taliban a Qatar domin kwashewa waɗanda ta yi ma alkawari.
Focus in that resolution is about preserving
Abin da muka sa a gaba yanzu shine tabbatar da mutunta kiyaye haƙƙin ɗan adam da amincewa waɗanda ke son barin ƙasar zuwa wasu ƙasashe su fita lami lafiya, tare kuma da hana shuka ayyukan ta'addanci. Wannan shine dogon burin da ya kamata yunkurin ƙasa da ƙasa ya sa a gaba.
Of all the international community.
Dakarun Taliban na sintiri kan titunan birnin Kabul, alamun an samu canji. Abin tambayar shine ko canjin zai kawo sukuni ga 'yan ƙasar waɗanda suka fuskanci tashin hankalin yaƙin tsawon shekaru da ya daidaita rayuwarsu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sabon shugaban ƙasar Zambia ya faɗa BBC cewa ya tarar da baitulmalin ƙasar kusan babu komai a cikinsa bayan da aka rantsar da shi a makon da ya gabata. Hakayan da Hichilema ya ce an sace kuɗaɗen ne ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Edgar Lungu. Mr. Lungu dai a baya musanta aikata duk wani ba daidai ba. Zambia na fuskantar kuma bayan tattalin arziki da hauhawar farashin kaya da kuma bashi na biliyoyin daloli. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauke ministoci biyu na ma'aikatan noma, Sabo Nanono da kuma na lantarki Sale Mamman. Wata sanarwa daga fadar shugaban Najeriya ta ce ministan muhalli Muhammad Abubakar shine zai maye gurbin ministan noman, yayin da ƙaramin ministan ayyuka Abubakar Aliyu shine zai maye gurbin ministan lantarki. Matakin dai wani ɓangare ne na sauye-sauyen da shugaba Buhari ke aiwatarwa, a cewar sanarwar fadar shugabancin Najeriya. Masu bincike a ƙasar Brazil sun gano wani sinadari a cikin dafin kasa da za a iya amfani da shi wajen yaƙi da cutar corona. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Kasa na ɗaya daga cikin macizai masu haɗari a kudancin Amurka. Dafin ƙasar na iya kashe mutum 16. To amma macijiyar mai haɗari za ta kuma iya taimakawa masana ilimin kimiyya haɗa wani magani na shawo kan cutar corona. Masu bincike sun gano sinadarin da ke cikin dafin da macijiyar ke samarwa na taƙaita ƙwazon ƙwayar cutar na hana ta linkawa a ƙwayoyin halittar birai da kashi 75 cikin 100.
A gente conseguiu ver que os peptídeos, eles não só
Muna iya ganin dafin ba ma kawai ta daƙile bunƙasar cutar ba, har ma kuma ta takura ɗaya daga cikin muhimman sinadaran da ke sa ta bunƙasa ta kuma yaɗu a cikin sabuwar ƙwayar cuta.
Za a iya haɗa irin wannan sinadari a ɗakin bincike, wanda hakan ya sa ba sai an yi amfani da ƙasar wajen samunsa ba.
A gente tem sim um receio que as pessoas saiam
Muna fargabar mutane za su shiga farautar macizai a ko'ina cikin Brazil tare da tunanin za su ceci duniya da kansu ko kuma iyalansu. Ba haka abin yake ba, wannan wani abu ne mai muhimmanci da aka gano, ko shakka babu yana da shi. To amma bin dabbobi ba ta hakan za a warware lamarin ba. Abin da aka ganon wani abu ne kalilan daga cikin dafin, ba dafin ne kansa zai warkar da cutar corona ba.
Masu bincike za su gwada ingancin sinadaran daban-daban da kuma koya Allah za su hana cutar shiga cikin ƙwayoyin halittar mutum. To amma zai kasance wani gwaji mai tafiyar hawainiya. Kawo yanzu kuma babu adadin lokacin da aka tsaida na soma gwajin akan bil'adama.
To ana gudanar da wasannin neman zuwa gasar cin kofin duniya a daren yau. Bari mu duba wasu daga cikin manyan wasannin da ake. Portugal na wasa da Jamhuriyar Ireland. Yanzu haka dai Portugal ba ta da ci, Jamhuriyar Ireland na da ɗaya. Sannan kuma ƙasar Denmark na karɓar bakoncin Scotland. Denmark na da biyu, Scotland na nema. Sai kuma Norway da ke karawa da ƙasar Netherlands. Norway na da ɗaya, Netherlands na da ɗaya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.